Ka daina jin tsoro wallahi. Wannan bai kamata a ce ya tsorata ka ba, saboda ba abin da ya isa yi shi kanshi bai ma ga fuskar da zai je ya samu ya faɗa ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba abin da ya shafan wallahi.
Ashe dama da kai aka haɗa baki a kashe mahaifina.
A'a Farida, na fa gaya miki fa ga fa yadda abin ya faru fa.
Ƙarya kake. Ba zan taɓa karɓan uzurinka ba. Kuma wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba. Ko da mahaukaci ne ma ba zai taɓa yarda da kai ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah daga yau asirinka ya tono.
Farida! Farida!
Maharas, wai me yake faruwa da kai ne haka? Ka yi shiru baka ce komai ba.
Farida, ina tausaya miki na rashin mahaifinki da kika yi. Ni kana na rasa wani irin zafi nake ji a cikin zuciyata. Da haka ina so ki sani, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata ban gaya miki shi ba. Amma kuma ya kamata lallai dole yau na gaya miki shi. Na san baki san ko ni waye ba. Mahaifina shine DPO na wannan ƙasar. Da haka na yi miki alƙawari ko su waye suka aikata wannan laifin sai an zaƙulo su.
Ayya, already case ɗin ma yana hannun 'yan sanda. Kuma sun mana alƙawarin insha Allah duk wanda yake hannu a cikin wannan kisan mahaifina sai sun zaƙulo shi duk inda yake. Maharas, ina ji a jikina duk wanda suka kashe mahaifina ba za su taɓa sha ba. Insha Allah sai an kama su, sai asirinsu ya tono.
Idan kika ga fuskarsa za ki iya gane shi?
Eh, duk inda na gansa zan iya nuna sa.
Kamal. Yes, sir. A kawo mata hotunan masu laifin nan ta ofis. A lokacin da abin ya faru, wani irin kaya ne a jikinsu?
Gaskiya ba zan. Amma dai ɗayan kamar riga ce baka a jikin shi tana da ratsin ja.
Su suno ne?
Eh, su biyu ne, amma gaskiya ɗayan ba zan iya gane waye shi ba.
Barisa. Shi ne wannan? Wannan fa? Wannan fa?
Babu shi a ciki dukansu.
Bai kamata wannan abin ya dinga damun ka ba. Haka Allah ya kaddaro mana ta wannan hanyar mahaifinmu zai rasa ransa.
Haka ne?
Bai kamata ka dinga tada hankalinka da yawa ba.
Kawai dai ina tausaya muku ne.
Assalamu alaikum, mommy. Ok, to ba matsala. Sai na ƙara so. Mommy ne ta kira ni yanzu. Wai suna tare da Nabila a police station akan dai binciken da ake ta yi akan maganar mahaifinmu. To ta ce yanzu za su bar gurin za su je gida mu haɗu a gida.
To ba matsala, za mu yi waya da ke.
Ban gane za mu yi waya ba. Kana nufin ba za mu je tare da kai ka mana kama wa mommy ta'aziyya ba?
Bai kamata a ce in tashi haka ba ka na tashi in tafi ba ba tare da wani shiri ba. Ya kamata a ce ai na kintsa ko?
Ai ba gidan biki zaka je ba ko taron 'yan siyasa. Gaisuwa fa aka ce maka, ta'aziyya zaka je kai wa momi. To ina ruwanka da kintsi? A'a, ta Allah. Ya kamata a ce tun ranar da mahaifinmu ya faɗi ya rasu, kana gurin da kai ake karɓan gaisuwa.
Tashi mu tafi.
Bakin hali ke sanya mutum ya yi shayi idan ya aikata domin nan hali. A wurin gaji ke tarwatsa bamban kulli.
Hello. Mommy, ga mu nan muna hanya ni da Maharas. Zai zo ya miki gaisuwa. Oke, to sai mun karaso.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa.
Wai me yake damun ka ne? Na ga baki ɗaya jikinka a mace ne.
Babu komai.
A'a. Akwai abin da yake damun ka, kuma ni na san ma menene.
Menene?
Tsoro.
Tsoron me kuma?
Yau za ka haɗu da momi na. To momi na dai mai sauƙin kai ce ba kamar daɗi na ba. Sai ka kwantar da hankalinka. Na san duk abin da ya sa ka zama wani wani iri kenan, da Allah ka kwantar da hankalinka. Momi na fa ba ta da matsala.
No, babu komai.
Ashe ashe rayuwa.
Umma, ni fa ina ganin wannan mutumin irin 'yan sandan nan ne masu jajircewa akan haƙƙin mutane.
Gaskiya ne, ni ma na yi tunanin haka. Sai dai kuma ni fa abin yana ɗan gaskiya ɗan fara bani tsoro.
Tsoro kuma Umma? Wani irin tsoro?
Ba kya tunanin waɗanda suka aikata laifin nan su sami labarin abin da ya faru?
Ke dai ce Umma, kina tsoro kar su fara bibiyar rayuwata. Ko?
To nan ɗin ma.
Maharas, ya kuma ka tsaya mu shiga mana.
Lafiya? Me ya same ki?
Ba komai.
Yunƙurin aman ne ai na ga. Nabila. Allah ya sauke. Amma alaikum salam.
Mommy.
Na gajiya.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya masa lafiya.
Amin amin.
Mommy, wannan shine Maharas. Ya ce zai iyakacin bakin ƙoƙarinsa don ganin cewa an gano wanda ya kashe babanmu. Kuma mahaifinsa DPO ne na 'yan sanda.
To mun gode fa Maharas, Allah saka da alkhairi. Kuma abin ma ba zai bada wahala ba. Saboda ƙanwarta ta ga ɗaya daga cikin ɓarayin.
Kika ce me?
Ah, na manta ban gaya maka ba. Lokacin da ɓarawon ya zo gidan nan, suna ta kokawa da mahaifinmu a nan wajen. To a lokacin ne ƙanwata take fitowa daga kicin, to ta ga idon wanda ya kashe su.
Kin tabbatar ta gan shi?
Ƙwarai da gaske. Momi, ina take? Ina Nabilan? Ya kamata zo ta mar jawabi da bakin.
Yanzu ta gama amai a falo ta shiga ɗaki ta kwanta, amma je ki taso masa ita. Bari ta taso maka ita, za ta yi maka bayani sosai saboda ita ta ga ɓarawo. Bismillah, shigo.
Bakin Ke sanya mutum ya yi shayi idan ya aikata domin nan hali. A gaji ke tarwatsa bamban kulli, gari na tuba ashe baya nisa. Farin wata.
Nabila, me yake faruwa da ke ne?
Wallahi ɗazu ne na ji amai yana taso. To bayan kuma na yi aman sai na ji zazzaɓi ya rufe.
Kana guduwa mun san kai ka aikata wannan laifin.
Na?
Haka wani ɗan sanda ya ce ɗazu a police station da muka je. Ya ce ta nan suke gane mai laifi. Sukan faɗa masa wasu maganganu da za su razanar da shi. Kuma baya ya gaya mai laifin haka, gaba ɗaya mutumin sai ya gigice. Tana ina?
Wai ba za ta iya fitowa ba, jiri take ji.
Kinga kawai ki rabu da ita, zan samu lokaci zan yi zuwa na musamman. In ya so sai ne mata tambayoyi.
To shikenan.
Hajiya, sai an jima.
To shikenan, ka gaida mutanen gidan. Ka gaida baban naka, mun gode ba. Ka gaida gida.
Dama ina so na baka haƙuri bisa abin da ya faru a baya.
Babu abin da kika yi. Baki min laifin komai ba. Zai dama ta riga ta gaya min dalilin abin da ya faru.
To ina fatan dai ka haƙura.
Dama can ni babu abin da kika yi.
Yaya dai?
Ina Farida take?
Yanzu nan ta raka bakon da ta yi waje.
Da daman ta faɗa min wallahi. A lokacin jiri nake ji sai sabon yana fito mun gaisa. Amma bari in je sai mu gaisa da shi.
Yanzu za ki iya fita a haka?
Ba matsala.
To shikenan. Kula ki yi a hankali.
To na ji daɗi tun daga faɗa.
Wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni.
Zuwa muku duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon farin wata a tasha mai suna Hasken Dala.